أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a, 19 ga watan Jumada al-Akhir, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 12 miladiya ta 2024. Majalisinmu na karatun littafin Adabul Mufrad Imam al-Bukhari, insha Allah ta'ala za mu tashi babi na 261, babul iblu izzul li ahliha, babin da zai karantar da mu cewa raƙumai sababi ne da ke sa masu shi su yi girman kai. Galibin masu kiwon raƙumai, musamman da suka tara raƙuman da yawa, akan samu suna da matsala na girman kai saboda yawan dukiyar da suke ganin suna da shi, da kuma ku rufe min ƙofanan da Allah. Saboda irin yawan dukiyar da suke ganin suna da shi da kuma irin abubuwan da suke ganin tarin dukiya a gabansu, wanda yakan iya sa masu raƙumai su yi girman kai. Hadisi na 574: حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: ra'sul kufri nahwal mashriqi. Manzala ya ce tushen kafirci, jagoran kafirci, ƙololuwan kafirci yana ta ɓangaren mahudar rana. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da ƙololuwan kafirci na ta ɓangaren mahudar rana, wasu malamai suka ce da yake galibin arnanci yana zuwa ne ta gabashin Madina. Ta gabashin Madina galibi in kai gabas daga Madina, nan ne zaka tarar da garuruwan da suke da kafirci na bautan wani Allah daban, nan zaka tarar da Kiristoci daban-daban, nan zaka tarar da Yahudawa daban-daban. Sannan wasu suka ce kuma ana nufin nahwal mashriq, ƙololuwan kafirci yana ta ɓangaren gabashin duniya, saboda can ne majusawa suke. Gabas da Madina galibi a can ake da majusawa masu bautan wuta sosai sosai. Sannan kuma mutanen Iran su ma ta can ne suke. Da haka daga cikin Larabawa duk wanda kake ganin suna bibiyan addinin mutanen Majusawa da kuma addinin mutanen ƙasar Iran, to galibi sun kwafo wannan addini daga nan gabashin Jaziratul Arab, gabashin tsibirin Larabawa. To yasa manzo Allah ya ce ololuwan kafirci na ta ɓangaren gabashin duniya. Wal fakhru, manzo Allah ya ce sannan kuma a alfahari da abubuwa da muke da su. Alfakhr shine zama kana nuna isa da takama da jiji da kai saboda wasu abubuwa da Allah maɗaukakin sarki ya maka a baya. Sai a dinga cewa ai mu kakanmu shine mai kaza mai kaza mai kaza, babanmu shine mai kaza, a ƙabilanmu ne ake kaza, a ƙabilanmu ne ake yin abu kaza. Wannan shi ake cewa alfakhru. Da ka alfahari da abin da ya gabata. Wal khuyala'u, da kuma girman kai da wulaƙanta mutane. Ina da ɗauka ma'anin al-khuyala shine zama kana jin kanka babba kuma kana ganin wani wadda ba kai ba kaskantacce. To sai manzo Allah ya ce wal khuyala'u fi ahli al-khayli wal ibli.
Manzala ya ce galibi ana samun shi ne cikin ma'abota dawakai da kuma abota raƙumai, saboda dukkan mutumin da yake da dawakai tun a dama mai kuɗi ne. Shi yasa ko da yaƙi za a je, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya zo yaƙi akan doki ana ba shi kaso uku ne, kaso biyu na dokinsa, kaso ɗaya nashi, saboda ba mutumin da ya isa riƙe doki na talaka. Duk wanda ya gan shi ya riƙe doki to mai arziki ne. Kai kuma da ka je ka a ƙar to sai a baka kaso ɗaya. To mazala ya ce galibi wannan girman kai da alfaharin yana cikin mutane ma'abota kiwon dawakai da kuma raƙumai. Alfaddadin, mazala ya ce wadda galibi wadda ake samu da wannan girman kan su ne da suka mallaki raƙumai daga 200 zuwa 1000, suna alfaddadin. Su ne wadda suka mallaki tawagar raƙuman da sun kai daga 200 zuwa 1000, 100, 200, daga 200 zuwa 300, 400 zuwa 1000. Galibi an fi samun girman kai da kuma alfahari cikinsu. Amma mai 100 zuwa ƙasa shi ma ya san talaka ne, mai 150 shi ma ya san talaka ne. Amma lokacin da mutum ya gana da raƙumai 200, to yanzu ya san a ko'ina za a tsaya shi mai kuɗi ne. Musamman yanzu misali, in a yanzu ne kaga diya ana maganan kusan miliyan 140 da wani abu. To yanzu da mutum na da kusan raƙumai 200, ana maganan mutum ne fa mai kusan miliyan 300 ko 400 ba kaɗan. Ai ba mutumin da kai saka ce ya mallaki kuɗin da ya kusan miliyan 400 kace masa talaka. Ba kai isa ba, ko a duniyan ko a wace duniya ake, ba wanda ya sai kalle shi ci mishi talaka. To shine yake cewa alfaddadin, manzo Allah yake cewa ma'abota raƙuman da suka kai wannan adadin na 200 zuwa 1000, manzo Allah yake cewa ahlul wabri su ne ma'abota al-ahlul wabr, ma'abota dawakai da raƙumai. Manzo Allah kaman ya ƙara bayani ne akan alfaddadin, kamar sai ce alfaddadin ahlul wabri. Alfaddadin da nake nufi ma'abota raƙumai 200 zuwa 1000 ɗin nan, to ahlul wabri su ne wadda suka haɗa dawakai da kuma raƙumai. Allah ya sa mun gane. Manzo Allah ya ce wannan galibi duk mutumin da yake da irin wannan dabbobin akan same shi da alfahari, akan same shi da girman kai na isa da kuma yana mutane. Wasakinatu, manzo Allah ya ce amma kuma nutsuwa da kamun kai da tawali'u da ɗaukan komai ba komai ba, manzo Allah ya ce fi ahli ghanami, wannan galibi ana samun sa ne cikin ma'abota tumakai da awakai. Me yasa? Saboda su ma'abota raƙumai sun san cewa ababen da suka mallaka a babin dabbobi da ɗan adam yake riƙa ya kiwata ya samu kuɗi nasu ne mafi girma. Kaga raƙumi ai yafi shanu, shanu kuma yafi tumaki da awakai. To wanda ya mallaki raƙumai ya san ya ƙure a babin dabbobin da adam ke riƙa ya kiwata a domestically, kina zaman gida. Da haka wanne kan iya sa su ji girman kai. Sannan kuma dabbar su guda ɗaya tana iya siyan dabbobi maka ƙanana guda 10 ko 20. Yanzu kuɗin raƙumi guda ɗaya zai siya maka tumaka kusan guda 10 ko 20. Allah ya sa mun gane. Da haka wanne kan iya sa ya rena masu tumakai, ya rena ma mutane saboda ganin shi mai dukiya ne, mai arziki ne. Wannan ya sa suke da jiji da kai. To manzo Allah sai ya ce to amma nutsuwa da tawali'u da ɗaukan komai ba komai ba, duniya ba su ɗauke ta ba komai ba. Manzo Allah ya ce su yana cikin ma'abota kiwon tumakai da awakai. A bayan mun faɗi cewa malamai sun ce a ra'sul kufri na hawal mashriq, ƙololuwan kafici yana ta ɓangaren gabashin duniya. Mun faɗi cewa wasu malamai sun ce wani ana magana ne akan majusawa da kuma mutanen da suke ƙasar Iran. To nan kuma da manzala ya ce ahlul ghanam, sai wasu suka ce ana nufin mutanen da suke ɓangaren ƙasar Yaman, dan galibi su ne suke kiwon ƙananun tumakai da ƙananun awakai. Wannan shine hanyar samun su. Allah ya sa mun gane. Hadisi na 575, haddathana Amr bin Marzuq qala akhbarana Shu'ba عن عمارة بن أبي حفصة عن عكرمة عن ابن عباس قال عبد الله بن عباس الله قال masa yadda ya ce ajabtu lil kilabi washa'i. Dan Abbas ya ce ina yin mamakin al'amura cikin dabbobi guda biyun nan, lamuran da Allah ya tsara a cikin dabbobi guda biyu yana bani mamaki. Tsarin Ubangiji cikin dabbobi biyu yana bani mamaki. Dabba ta farko cikin karnuka, washa'i dabba ta biyu kuma cikin tumaki da awakai. Inna sha'a, Dan Abbas sai yake cewa lalle tabbas akan samu akuya yuzbahu minha fi sanati kaza wa kaza. A shekara kakan iya samun akuya a shekara ɗaya a yanka adadi dubunnai. Idan ka je ka mayankar tumakai, za ga adadin tun abuna akuyoyi da ake yankawa ya fi adadin dukkan wata dabba da ake yankawa. Wa yuhda kaza wa kaza, kaga ana ba da kuma kyauta a yanka taurai, a daura, a yanka tauruna, a yanka akuyoyi, duk cikin dangi guda da taure da akuya duk dangi ɗaya ne. Kuma kaga an ba da kyauta, wannan an bashi tinkiya abin nan taure, wannan an bashi akuya, wannan an bashi taure, wannan an bashi akuya. Galibi kuma akuyar takan haifi ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu ne. Da wuya ana samun ɗaya kuma haifuwan biyar. Ya ce wal kalbu, amma akan samu karya, tada'ul kalbatu, akan samu kare cikin karnuka, a samu karya tada'ul kalbatu. A babin karnuka kuma akan samu ta macen karya takan haifi alwahi da ƙwaya ɗaya, takan haifi kaza wa kaza, ‘ya'ya kaza da kaza. Kakan samu karya ƙwaya ɗaya ta haifi yara 10, 15, 12 ko 18. Ya ce amma wa kaza takan haifi adadi mai yawa, 8, 9, 10, wanda akuya biyu uku take haifa. Wa sha'u aktharu minha, amma idan ka duba kuma ba a cin kare, ba a cin karya, ba fiye ba da kyautarta ba, amma galibi a cikin mutane sai ka samu kuma akuyoyi sun fi karnuka yawa. To ina karnukan suke tafiya? Ta da za ka gane albarka Ubangiji ne ke sawa. An haifi kare guda 20, akuya ta haifi ƙwaya biyu, natan sun fi yawa a society bayan an ci, bayan an kyautar, wanda kuma ta haifi da yawa kuma a neme su can a rasa. Masana suka ce akuya Allah maɗaukin sarki ya mata wasu ababai masu albarka a halittarta. Allah ya mata wasu abubuwa masu ban mamaki guda bakwai. Abu na farko a halittan akuya, masana suka ce cikinta, Allah ya mata cikin tana da camba guda huɗu ne. Akwai masauki, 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 masauki a cikin tumbinta har guda huɗu. Chambers daban-daban a cikin tumbinta har guda huɗu. Akwai camban da idan ta ci ciyawa, tana buƙatar ciyawa yanzu, za ta ci ta ci ne, ba digestion za ta yi ba, ba wai za ta narkar ba ne jikinta ya kwashe. A'a, idan ta ci zai je wannan kusurwan ne, a wannan ciyawa sai ta taru. Idan ta taru, lokacin da ta dawo gida yanzu ta bar jejin inda za su tara ciyawan a wannan ma'ajiyar, sai ta fara tiƙa, sai ta dawo da wannan ciyawar bakinta, ta tauna, ta tauna, tana laushi, sai ta tura cikin cikinta, inda zai tafi kuma daban da inda ta ajiye shi ɗazu. Sai wani ma ya ƙara zuwa. Shine kaje akuya tana zaune tana tiƙa, tana tiƙa, tana tiƙa, tana tiƙa. Abu na biyu, masana suka ce Allah maɗaukin sarki ya mata wani ƙofato daban da sauran dabbobi. Zaka samu ƙofatanta kamar biyu a gaba ne dogaye, sai wasu ƙanana a baya. Wannan yasa duk cikin dabbobi ba wanda idan ta tsaya take samun balance a tsayuwarta irin akuya. Saboda wannan ƙofatan da Allah ya mata, akwai biyu a gaba, akwai biyu a baya. Wannan yake sa ta iya samun balance lokacin tsayawa. Abu na uku suka ce Allah maɗaukin sarki ya mata wani ido wadda tana gani at a wider range. Ido ne da ita gashi nan, amma tana iya kallon abu mai faɗi, ta kalli gabanta kuma ta kalli gefe sosai sosai da idan. Sannan a cikin idanta kuma Allah ya mata wani tsarin da duk galibi yakan yi wuya ka samu wata dabba da ke da wannan tsarin. Tana iya ta raba idanta biyun nan ta kalli abu daban-daban da shi. Wannan idan na hagu tana kallon wani abu daban, wannan idan daman tana kallon wani abu daban da shi. Wanda kai ba za ka iya ce, ba za ka iya ka ce bari in kalli wani abu da idan dama in kara, ba za ka iya ba. Amma ita Allah ya bata wannan ɗabi'ar, tana iya kallon wani abu da idan hagu, ta kalli wani abu da idan dama. Sannan a dabbobi malamai suka ce tana daga cikin dabba mai tsafta. Yadda za ka ga tinkiya da datti, ka ga rago da datti, yana wahala ka ga akuya da datti. Tana da tsafta ita, haka Ubangiji ta yar fefes ce, yar tsatsaf ce ita, clean ce, tana son tsafta. Shi yasa ma suka ce tana haifuwa take koya wa yarta tsafta. Daga ta haifiya sai ga ta fara lashe ta, ba ta son ganin datti a jikin yarta. Idan yarta ta kwanta a waje mai datti, tana tashi za ta lashe ta, ba ta so. Kuma sannan Masana suka ce a wannan lashin da take yi, Allah yana ƙulla wani kyakkyawan alaƙa ne tsakanin uwar da ‘yarta a wannan lashewan da take wa ‘yarta. Sannan abu na biyar, masana suka ce suna da wani tsari na magana ma junansu. Duk lokacin da yanzu akuya guda ɗaya ta hango wani abu na haɗari, ko a inda take ta wani abu na haɗari zai cutar da ‘yan uwanta, za ta yi signaling, za ta fara kuka. Wannan kukan da take tana gaya wa ‘yan uwanta cewa inda take akwai haɗari ko kuma haɗari na zuwa ne. Shi yasa idan akuya tana cikin garke, daga ta matsa da kuka, ka kula za ka ga sauran gaba ɗaya sun fara leƙe-leƙe inda take kun za su na hanguwa, suna ganin me yake faruwa ne. In sun ga tana hango na sai su sa ido suna kallon wajen. Wannan tana gaya musu akwai saƙon da yake faruwa, kuma suna gane wannan abin da take faɗa cewa akwai haɗari da ke gaba ko haɗarin da ke zuwa. Kowace akuya kuma da yatta, Allah sarki ya tsara a jin da uwa ke wa ya da jin da ya ke wa uwa, kowace ya ta san uwarta, kowace uwa ta san yarta. Shi yasa zaka samu ƴaƴan akuyoyi 100 a waje guda da iyayensu guda 100 a gefe guda. In yanzu ka ɗaure 100 a gefe guda iyayen, ka ɗaure ƴaƴa 100 a gefe guda, in kowace akuya ta yi kuka, ƴa ta yi kuka, uwan na kuka, kai tsaye wajen ƴarta za ta je ta. Ba za a ga ta je wajen ƴar wata ba, saboda kowace tana gane kukan ƴarta. Sannan kuma suka ce Allah maɗauki sarki ya mata wani irin a juriya ko ta baiwa na cin kusan dukkan ciyayi. Za ka samu kusan duk dangogin ciyawa akuya tana ci, baya mata illa. Sannan na takwas suka ce a jikin leɓanta ita a nan take iya tantance wannan abincin na da test ɗin da za ta iya ci ko test ɗin da ba za ta iya ci ba. Wanda galibi halittun Allah kamar mutane misali, za ka samu ɗan adam yana iya gane zaƙi da ɗanɗano mai ɗaci da bauri ne a harshensa, ba a leɓe ba. Amma ita da leɓanta, shi sa ga in ta zo take kamar tana shinshina ba tana shinshina, ta ɗan kama da leɓe sai ta ci ko ta jefar. A leɓanta take iya gane wannan abin eh zai ciwu ko ba zai ciwu ba kafin ma ya hau harshenta. In mai illa ne mata illa, tun a leɓe ya tsaya ba zai shige mata illa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana son cin akuya matuƙa. A kuma jikin akuya manzo Allah ya fi son cinya, saboda tana nesa da ƙazanta, tana nesa da duk wajen datti. Kuma galibi naman da ke wajen, Imam Nawawi yake cewa naman da ke wajen nama ne wanda galibai da kitso sosai, kuma sannan bayi da illa. Idan mutum yana cin shi yana ƙara masa lafiya. Shi yasa manzo Allah yake son naman akuya sosai sosai. To Allah ya sa mun gane. Wannan yasa dan Abbas ya ce ina mamaki, gashi dukkan su biyu Allah ne halicce su, amma kuma kaga yadda ake ba da kyautan akuyoyi, yadda ake cin nama akuyoyi, yadda ake sai da akuyoyi, yadda kuma akuya take haifuwa wata sau biyu a shekara, wata shida shida galibi suke haifuwa. Za ta haifi yaya biyu yanzu, ta haifi yaya biyu shekara wata shida mai zuwa. Za ka samu kwata a shekara yara huɗu take haifa. Kariya a lokaci da suka haifi ninkin wannan sau huɗu ko sau biyar. Amma adadin akuyoyin da suke cin al'umma, duk da amfanin mutane da ke kansu, ya fi adadin karnuka da ke cin al'umma da babu wani amfani da ake ma da su. Wannan iko ne Ubangiji. Hadisi na 576. Haddathana Qubaisa qala haddathana Wahab bin Isma'il an Muhammad bin Qais an Abi Hind al-Hamdani an Abi Zabiyan qala qala li Umar bin Khattab. Abi Zabiyan yayi ta Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ya Aba Zabiyana, sai na Umar ya ce ya kai Abu Zabiyan, kama da'ukum, nawa ne albashinku da ake biyan ku? Qultu 2500. Yace ana biya na dirhami ko dinari 2500 ne. Qala lahu ya Aba Zabiyan, sai na Umar sai ce masa ya kai Abu Zabiyan, ittakhiz min al-harsi wasabiyan, ya ce ka riki wasabiya, ya ce ka riki noma da kiwo. Albashi ba abin da zai iya ka ne, ka riki noma da kiwo. Wannan fatin lokacin mulkin Sayyidina Umar yake gaya wa wani ma'aikacin gwamnati cewa ya riƙi noma da kiwo, saboda Sayyidina Umar ya sani albashin da ake bashi tun a lokacin, ka kaddara in dirhami ne ma 2500, yanzu kuɗin Najeriya nawa?
Ya ce ka kama noma da kiwo. Duk wanda kake gani ya ce ya riƙe aikin gwamnati a matsayin aikin da zai yi arziki da shi, yana ɓata kanshi lokaci ne, sai dai ɓarawo ne sata zai yi. Amma a irin albashin da ake biya, ba wai a gwamnatin Najeriya, kusan ko ina ma haka ne. Abin da za a biya ka, gwamnati abin da za ta biya ka bai wuce abin da za ka yi ɗawainiyan kanka da kanka ba. Yanzu ka ɗauki ma'aikacin gwamnatin da gwamnati take biyan shi naira 150,000 a rayuwar yanzu, 150,000. In ka ɗauki mai 150,000 a yanzu, in zai siya abincin iyalansa na karyawan safe da tuwon rana da abincin dare, mafi ƙaranci ka ce ya kashe naira 80,000. Idan yanzu matar shi ɗaya, ‘ya'yansa biyu, ka ce aƙalla aƙalla zai ci taliya katon ɗaya. Haka da wani Farhan? Zai ci taliya katon ɗaya a wata. Haka ne? Idan zai ci taliya katon ɗaya, ana maganin 20,000. Idan zai siya mai galan ɗaya ne zai masa wata, ana maganin naira 19,000 ne yanzu galan ɗin mai. Haka ne? Kaga 40,000 ta tafi. Idan zai siya shinkafa na naira 20,000, 60,000 ta tafi. Idan zai siya semo ƙwaya ɗaya 16,000, ana maganin dubu kusan 76 ya tafi. Idan zai siya magin 4,000, kaga 80,000, turka samani alfi kamila, 80,000 cikakkiya ta cika. 80,000 ba ya zo ba? Wannan a ciki ba a maganan jinyan yara, ba a maganan kuɗin cefanen kayan miya na kullum kullum, ba a maganan kuɗin makarantar 'ya'yanka, ba a maganan idan kana gidan haya. In kana gidan hayan da kake biyan naira 120,000 a wata, aƙalla aƙalla duk watan da ka a shekara afuwan, duk watan da ka kuskura ka biya haya, in dai ba a dashe kai ba, to aƙalla aƙalla ana maganan sai ka yi wata kusan 6 kan ka warware. Dan in ka ɗauki 60,000 ka cire asalin, ka ci bashin 60,000, sai ka kusan wata 4 kan gama biya. Kana gama biya kuma wata 6 gama matarka ta haihu. In kai suna, wani kes ya ƙara zuwa sabo. Kana gama suna, yaronka ya kasa shi a makaranta. Ana gamawa maganar sallan azumi ya zo, kayan sallan yara da hidimar sallah. An gama da wata 2 kwana 70, wata 4 da kwana 10, layya ta zo. Ko ba shi ba ne lissafin ba? Ka gaya min a 150,000 me mutum zai iya yi? Hadda mutum zai tara kuɗi ya ce ya gina gida bene, ya siya motar miliyan kaza yana hau, ba sata yake a gwamnati ba. In dai bai da wani sana'a sai wannan, ya kamata a bincike shi. A 150, 200, ta ina zai tara miliyoyi har ya gina gida? Kaga mutum ana magana ya gina gidan miliyan 50, gidan miliyan 100, gidan miliyan kaza, kuma salarinsa bai wuce 300,000 ba, salarinsa bai wuce 400,000 ba. Ko kun gane? Shi yasa gwamnati take sa ICPC, EFCC, in za a yi aikin yadda ya kamata, ai za ta turo kuɗaɗen mu ai. Habba tun yaushe za ta turo kuɗaɗen mu ai. Shi yasa yakan yi wuya a iya wannan kaga mutum ya yi tara kuɗi da har zai iya siyan fili, zai ginawa. Ana maganar siminti yanzu naira 10,000, 10,000 naira buhun siminti ƙwaya naira 10,000. Yashi ana magana naira 60,000 tifa. Tifan yashi naira 60,000. Kuɗin masu aiki nawa za ka biya? Fili nawa za ka siya? Ko ana gane lissafin? In dai za ka yi aiki, to idan Allah ya baka waje mai dama-dama, za ka ci abinci ne. In ka ci abincin ma mai kyau. Maganan Allah ne ya yi. In ma ka ci sosai kenan, za ka ci tuwo in ka samu waje mai kyau. Amma a yanzu kana aiki da matarka iri yaranka huɗu, yaranka biyar, kana gidan haya, ana biyan ka naira 30,000 ko 40,000, ka gaya mun ta ina za ka fara? Ya isa? Ya isa? Habba. To yasa sai na tun a wancan lokacin yake cewa ka kama noma da kiwo. Aƙalla ko da babu komai, idan ka tsugunna kai noma, a input ɗin da zaka na sawa a gonar kaɗan kaɗan ne. Kuma a wancan lokacin ba ma irin noman yanzu ba ne da duk aka mai da komai ya zama na zamani. Ka siya takin zamani, ka siya takin feshi, ka siya menene, duk galibi mutum da kanshi yake tsugunnawa da gadon bayan sa yi noman. Galibi da haka ne. To kaga kai da kanka zaka noma abin da zaka ci a wata 5, 6 na damuna, ka noma sai ka wata shekara kana ci har wata damunan ta ƙara zagayowa. Kiwo kuma idan Allah ya sa maka albarka, ka samu variety mai kyau. Yanzu kamar akuya da muka yi maganar ta a baya, akwai wata akuya da na ga hybrid ɗinta, hybrid ce, a duk haifuwa tana haifuwan yara kusan uku uku ne ko hurhudu, hybrid, kuma a shekara su biyu take haifuwa.
Zaka samu a shekara ɗaya akuya ta haifi yara takwas, bakwai, shida, shida, bakwai, shida, bakwai. Amma abincinsu yadda ka san kajin agric haka suke, abincinsu daban ake siya musu, su ci abincinsu su haifi yara, kuma suna yin madara, nono mai matuƙar yawa. A kullum da safe zaka tatsa da safe, zaka ja da yamma da mashin, ka ja da safe, ka ja da yamma. Yadda ka san kajin agric haka suke, su ma hybrid ne. To yanzu ba irin wannan ba, idan ka hadda akuya tamu irin tamu ta gida, irin tamu ta sakande wadda muka saba, to kaga in ka sami mai bibbiyu ma har bin irin ta ake yi. Ina yaro bana manta akuyar da akwai akuyar wata mata ƴan huɗu take haifa, ƴan huɗu take haifa. Kaga yadda ake cincirun dan in ta haifar da taure a siya dan a hada da akuyoyi su dinga yi mata barbara, har layi ake bi. Ko mun gane kuwa? Ko tana da za ga mai haifan uku uku, yan uku, yan uku, yan uku, yan uku, yan uku. To da haka dabba ce mai albarka, kiwo yana da albarka. Za ka dinga ciyar da su, ka dinga kai su daji suna cin abinci, suna haifuwa. Lokacin da ɗan wasu uzurin ka suka taso a rayuwa, za ka ɗauka ka sayar ka yi uzurinka. Idan za ka tsuguna da kanka yi noma, ga wancan ai manomi ne, na san shi. Haka ne ba? Kai ne muke haɗa kai a gona ai? Kai ne ba? Yau mun sha da shi yana a gona. Wannan ƙwararren manomi ne, na san shi. Ka gani? To shi sa Sayyidina Umar yake wannan fa shawara ce daga bakin Sayyidina Umar. Yace ka kama alharas wasabiya, ka kama kiwo, min qabli an taliyakum ghalmatu Quraish. Yace tun kafin lokacin da ghalmatu Quraish, tun kafin lokacin da yara masu ƙananan shekaru cikin Qurayshawa za su taliyakum, za su mamaye ku. La yu'addu al'ata'u ma'ahum malan. Su duk wani abu da zaka ba su ba sa lissafa shi a matsayin kuɗi. Kenan ka nemi abin yi, ka nemi sana'a. Za a zo a wayi gari kuɗin nan da kake da shi, kuɗin da kake gani ana baka kamar yanzu yana isan ka, gaba gaba zai ɗauki, ba zai maka komai rayuwa ba. Kuɗin za a zo ya zama mutanen wanda za su maye gurbin ki na fi shugabanni azzalumai za su maye gurbin yanzu da ake mulki, kamar sai na suna mulki. Za a wayi gari wannan kuɗin da kake samu ba za ka na samu ba. Kafin a ba da miliyan wai sai an yi ta taɓurza, daga 18,000 an je 35,000, da ƙyar da ƙyar da yaƙi da yajin aiki da zanga-zanga an je 70,000. Ba shi ba ne rikicin ba. To kullum ina faɗin cewa idan su ma'aikatan gwamnati an ji minimum wage ₦70,000 an ba su, a nan waye ma'aikacin gwamnati? Kaman babu. To ga mutum ɗaya a gani, to mutum biyu na gane shi ma, na gane ma'aikacin gwamnati. Kace mun kai soja ne ma ba? Na fa sani. Kai ma'aikacin gwamnati ne da mu? Oh, to yanzu ga a cikin mutum nawa ne? Ɗaya, biyu, sai wannan general ɗin sojan. Su uku ne kawai sojoji, su uku ne kawai ma'aikatan gwamnati. To yanzu kaga idan misali an ce ma'aikatan gwamnati an ba su ₦70,000 a matsayin minimum wage, basun da za a yi zai inflating price na commodities, zai ɗaga kayan abinci. Haka ne? Wadda kuma ba ma'aikatan gwamnati ba kuma the same kasuwa za su je, kuɗin makarantu zai ƙaru, makarantu da yaran suke zuwa, mota zai ƙaru, mota ɗaya suke hawa. To su kuma wadda kuma su ne suka fi yawa a mutanen Najeriya. Kana ga ma'aikatan gwamnatin Najeriya sun kai yawan mutane, sun kai mutum miliyan 100 ne? A ta yi daga nan ma ya kai survey ai ka gane cewa an su ne mafi yawa ko mu ne mafi yawa. Simple calculation ai. Ka gane? To shi sa dole mutum sai ya nemi wani alternative wadda zai zama masa wani means for living. Dole mutum ya koyi wani sana'a in ya dawo aiki. Galibi nakan ba ma'aikatan wani shawara in ce idan ka je aikin ka dawo, ka gama sauke haƙƙin gwamnati da ke kanka, ka fita 8 ka fara aiki, in 12 ne, in 1 ne, in 12 sun ƙarfe 3 ne ka dawo, ka nemi wani sana'a daban kana yi, wani kayan miya ka kasa, ka iya wani birkilanci ka je ka yi, ka iya wani kafinta ka je ka yi. Asabar da Lahadi ka fita wani kafintancin ka, wani birkilancin ka, wani kwadagon ka, ka nemi abin da za ka rufa kanka asiri yafi. To amma wata matsala da galibi ke samun ma'aikata shine za ka samu mutum aka ce shi ma'aikaci ne, wani, ban ce duka ba, yana da girman kan a ce yana wani sana'a bayan wannan aikin. Ai shi civil servant, shekara na 14 na aikin gwamnati.
Wannan dan wani ne ba ka sani ba? 14 years ina aikin gwamnati. Aikin da'awa ya min nauyi yasa na haƙura na bari, saboda ba zai yiwu in haɗa aiki zan shiga haƙƙin al'umma. Zan zama zan zo in ci haram ban ankara ba, yasa na haƙura na bari. Shekara 14. Kaga kina ina yi da yawa. Ba laifi na yi aiki da dan gwargwado. To yasa sai na Umar yake cewa za a zuwa waye gari abin da za a na baka ba zai wadatar da kai ba. Da haka amma idan mutum ya ɗauki cewa shi fa yanzu mai neman ya rayu ne, ‘'ya'yansa da Allah ya ɗaura masa nauyin ya ciyar da su, shi ne Allah ya ɗaura wurin ya ciyar da su, ya zai iya ka abin da zai ciyar da su, wannan wajibinsa ne, shi Allah ya ɗaurawa, to dole ya nema wa kanshi mafita, ya nemi ya zai yi don ya nema wa kanshi mafita. Allah ya sa mun gane. Hadisi na 577. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة سمعت أبا إسحاق سمعت عبدة بن حزم يقول تفاخر أهل الإبل وأصحاب الشاء. A gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka samu alfahari na masu kiwon raƙuma da kuma masu kiwon tumakai. Wannan suka ce ai mu mun fi ku kaza, mun fi ku kaza. Wannan suka ce kai kun isa, ai mu mun fi ku kaza, mun fi ku kaza. Kowa yana gani shine on the top. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce bu'itha Musa wa huwa ra'i ghanamin. Manzala ya ce Allah ya turo Annabi Musa alaihi salatu wassalam mai kiwon tumaki ne. In baka manta ba, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya mari bakin ɗin nan ya mutu, fa wakazahu Musa fa qada alaihi qala hadha min amri innahu aduwwun mudillun mubin, cikin suratul Qasas. Ya falamma tawajjaha tilqa'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nas yasqun wajada min duni imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qala ma khatbukuma qala la nusqi hatta yasri aw abuna shaykhun kabir thumma saqa lahuma thumma tawalla ila adh-dhilli faqala rabbi ma anzalta ilayya min khairin faqir faja'alu idahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ɗaya daga cikin malaman ta suka san sahura, to ta ce bawan Allah ka zo, tunda ka ɗeban mana ruwa a lokacin da babu mutanen da suke ɗauke mana murfin rijiya mu shayar da dabbobinmu, ka ɗeban mana ruwa ka shayar mana dabbobinmu. Su ma 'yan matan kiwon dabbobi suke yi. Wanda wasu malaman sun ce babansu annabi ne, wanda shine magana mai rauni. Babanmu yana kiran ka. Annabi Musa da ya je wajen wannan mutumin sai ya ce masa inni uridu an unki haka ihdabna tayya hataini ala an ta'ajurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashuqa alayk satajiduni insha Allah min as-salihin. Haka ne ko sabirin? Sabirin. Yace ya bawan Allah, ina so in ɗauke ka aikin kwadago, zaka min kiwo shekara 8, in ka cika ya zama 10, wannan ganin daman ka ne, amma ni ba so nake in matsa maka ba. An baka kiwon shekara 8, za a baka auren mata, aka ce ba so ake a matsa ma ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi Musa ya karɓi wannan kiwon ne dan ya samu abin da zai ci da kuma ya kare al'aurar shi, ya samu matar da zai aura. Manzo Allah ya ce kuma ya cika ajali mafi nisa, shine shekara 10 Annabi Musa ya cika, ba shekara 8 ne ba, 10 yayi. Da ya gama 10 aka ɗauki mata aka ɗaura musu aure aka bashi, sai ya ɗauki matar shi daga nan zai koma gara. Shine fa abin da Allah ya bamu labari cikin su Shu'ara, su Araf, su Taha, su Safat, cewa Annabi Musa ya zo wucewa da matarsa, an gane, sai ya hango wuta, daga nan ne ya je gana da Allah aka bashi annabta. Kaga Annabi Musa alaihi salatu wasalam kenan yayi kiwon tumaki, shi ma Allah ya turo shi mai kiwon tumaki. Wa bu'isa Dawudu wa ra'i ganam, Allah ya turo Annabi Dawud alaihi salatu wassalam mai zabura, shi ma mai kiwon tumaki ne. Wa bu'istu ana, mazala ce ni ma Allah ya bani annabta, wa ana ar'a ganaman li ahli bi ajyadin, mazala ya ce ni ma ina kiwon tumakai ne ga Quraishawa, Laraba mutanen garin Makka, inda yake ce mishi al-ajiyat, anan nake zuwa in musu kiwo su biya ni kuɗi na. Malamai suka ce mene hikimar da ya sa gali shi a wata ruwaya da ke cikin Bukhari mazala ce ma min nabi illa qara al-ghanam, mazala ce babu wani annabi cikin annabawan Allah face sai da ya kiwon tumaki. Kusan duk annabawan Allah, mazala ya ce dukkan annabawan Allah babu wani annabi cikin annabawan Allah face ya yi kiwon tumaki.
Akwai hikimar da ya sa Allah maɗaukin sarki kafin ya ba wa annabawa annabta yake kinsa musu a ransu cewa su yi kiwon tumaki da awaki. Hikima shine su koyi yadda ake kula da tattara mutane a waje guda. Annabi yana buƙatan ya haɗa kan mutane ba ya tarwatsa kan mutane ba, haka ne? Kuma tumakai suna daga cikin dabbobin da kiwonsu galibi ka kula ba irin kiwon raƙuma da shanaye ba ne. In ka shanaye za a gansu galibi suna tafiya in group ne, raƙuma galibi in group suke, kuma ko da ba a group suke ba to ba sa nisa da juna. Sannan kuma ana da dama a sa musu da baibai su yi kiwo. Akuya ba a sa mata da baibai ai, taure ba a sa mai da baibai ai in zai yi kiwo. Da haka za ka samu wata akuya a can wani kusurwar, ga can wace a can wata kusurwar, wani tauren a can wani kusurwa. Yadda za ka zo ka har haɗo wannan. Kuma sannan masana suka ce suna da saurin ansa kira. Daga yanzu kawai za ka gansu kawai suna tambaya ba sun taho, za su haɗu a waje guda. Amma su raƙumai da shanaye sai ka ji da sanda kana bugun su kana koro su, amma su daga ka musu wannan kiran sun fahimci kiran su kake, gaba ɗaya za su taru a waje guda. Da haka yadda suke warwatsuwa ɗin nan, ka zama kana da tactics da dabara na haɗa su a waje guda. To Allah yana koya maka ne fa za ka zo ka tunkari wata al'umma ce tunaninsu daban-daban, fahimtarsu daban-daban, ƙabilunsu daban-daban, harshensu daban-daban, yarensu daban-daban, taurin kansu daban-daban, kowa kuma da inda yake daban. Ana so ka haɗa su a waje guda don su ansa saƙonka. Shi yasa ake koya ma a dabbobi kafin ka zo kan mutane. An gane? Sannan babu mutumin da zai iya kiwon tumaki face sai ya zan mutum mai tsananin haƙuri, saboda kiwonsu yana buƙatan tausayi da jin ƙai. Sha za ka ga mutum idan akuyar shi ba ta da lafiya ko an haife ta uwar ta mutu, za ga da kanshi zai sa madara a cikin firin botir ya dinga bata a baki. Idan ta ƙi cin abinci za ga ya zo yana kaman barrashinta. Wani ma idan akuyar shi ba ta da lafiya sai ga shi ma ya kama rashin lafiya, sai ya sa ta a gaba yana kallanta. Wani akuyar shi tana gudawa ya sa ta a gaba, sai ya sa ta a gaba ya fara hawaye. Ita ba ta da lafiya, shi ma bai da lafiya. Kaga yanzu marasa lafiya su zama guda biyu, da dabba da mutum. Eh, to suna buƙatan tausayi ƙwarai da gaske, ba irin masu kiwon raƙuma da shanaye ba ne. Duk mai kiwon ƙananan dabbobi, ƙananan dabbobin suna buƙatan tausayawa matuƙa da gaske. To kuma yadda za ka tunkari mutane, irin wancan abin da ka koyo shi a jikin tumakai da awakai, to haka na ake so kai applying a cikin mutane. Sannan a ɗawainiyarsu, ka ɗauke su daga makwancinsu ka kai su wajen cin abinci, ka ɗauko su daga wajen cin abinci daji ka kawo su makwancinsu. Nan ma ba barinsu za ka yi ba, ka zuba musu dusa, ka zuba musu kowa, ka zuba musu harawa, ka zuba musu ruwa su kwana. Da safe ka zo kana zuwa hankalinka yana kansu, ka sallah asuba sai ka lalle ka. Idan ka ɗan ji ɗan wani baka gane ba a cikin turken nasu, ka fito idan ka bibiyu ka haska, ka haska ɗan wani abu ne, ka zo ka dudduba musu cikin abincin nasu, bera yayi kashi ka cire, me ya faru, ka kuliya ta dame su. Dukka hankalinka yana kansu. Yadda ake koya ma hankalinka ya zama yana kansu nan baka nisantan su, to haka ake so mutanen da za a turo ka cikin su hankalinka ya zama yana kansu, kada ka nisance su. An gane? Sannan dukkan mai kiwo zaka samu yana ƙoƙarin ba wa dabbobin shi kariya, iya kariya, musamman ma ƙananan dabbobi, daga illan ɓarawo ko illar dukkan wani abu na daji wanda zai iya masa barna. Yasa zaka ga mai kiwo in ya ga wani kerkeci ko ya ga wani kura ko ya ga wani mai a cikin dabbobinsu, zaka samu baki rai bakin fama, zai sa sanda. Gai zaka masu kiwo da sanda da dogon wuka da ƙaramin wuka, duk kariya ne ma wa'annan dabbobin. Ba Allah Allah yake wata za ta mutu ya yanka ba fa. Ka samu bafulatani da yake kiwo, ya haƙuri da mu, karatu ne ya kawo mu. In ka ga har ya yadda ya yanka dabba, ya tabbatar da bai yanka ba za ta rayu ba ne, kawai shi baya so. Wani ma da za ta mutu yanka, gwanda ya zira wa sarautar Allah ido, yana ganin kamar za ta rayu ta mutu. Baya son yankawa, ba haka ba ne? Ba a so a yanka, saboda kullum so ake yawan sai na karuwa.
Yawan sai na karuwa, yawan sai na karuwa. Da haka shi sa ga sukan ba su duk wata kariya. Da haka duk dabbar da mutumin da ya koyi kiwon ƙananan dabbobi, za ga hankalin shi yana kansu, yana ƙoƙarin ba su kariya. To haka annabi idan ya zo yana ƙoƙarin ba wa al'ummarsa kariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan za a tafi yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabe yake shiga ya ce wa sahabbai, ku biyo ni a baya. Tunda yanzu ana tunkarar ƙasan arnan, ai an fi tsammanin a tare su a ta gaba ai. To annabi na gaba. In abu zai faru ya fara faruwa da shi kamin ya same su. In kuma ana dawowa, annabi ce ku wuce gaba, ni ina bayan ku. Sahabbai sukan wa manzon Allah nisa har su da kallon shi ma yana bayan su. In wani abu zai faru ya fara samun shi kamin ya same su. Shi yasa koyarwa ne duka daga Allah kafin a baka al'ummar da zaka jagoranta. Sannan kuma dukkan mutumin da yake kula da tumakai da awakai, galibin akuyoyi zaka samu kamar mutane ne, kowa da irin nashi ɗabi'ar. Zaka samu wannan mutumin Allah ya mai taurin kai, halitta ce haka Allah halicce shi, mutum ne mai taurin kai. Wani kuma zaka same shi mutum ne mai tsauri, wani kuma zaka same shi mutum ne mai tsiwa, wani zaka same shi mutum ne mai haƙuri, wani zaka same shi mutum ne mai kawaici. Wani yadda kake ganin a cikin dabbobi akwai dabba mai haƙuri ɗin nan, a ce kai wannan kan wallahi a cikin dabba to dabba mai haƙuri irin wannan babu ruwanta. Haka a cikin mutane zaka samu wani mai haƙuri. A yadda ka san akwai dabba mai taurin kai, tana so ta sa maka abu a baki ka bakinta abu ka bige ta, kana bige tayo kwana, ka bige tayo kwana, ka daure ta dame ka ɗauka ta tsinke ta sa baki. Haka a cikin mutane ma akwai mutum mai taurin kai, abin da ya fahimci baka so to shi zai yi, sai kai abin da zaka yi. To yadda ake koya maka bi da wayannan dabbobin, kowace ka yi ƙoƙarin karanta ta dan ka sanya zaka zauna da ita. To haka mutane ma kowa sai ka karanta shi ka sanya zaka zauna da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina ya rayu da munafikai ai, amma ba a taɓa rawaitowa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a kashe su ba. Sahabbai suka ce ya manzo Allah, me yasa ba za mu kashe munafikan? Nabi ya ce ba zan kashe su ba, kada mutane su koma gefe suna cewa Muhammadu na kashe sahabbansa. Babu ruwana, ku bar su, Allah ya san da abin da suke yi. Kaga yadda manzo Allah ya dinga kawar da kai duk da ya san barnar da suke yi, ya san cin duk duniyarsa da suke yi, ya san illar da suke wa addini, amma manzo Allah ya yi shiru kaman bai sani ba. Idan yi magana barna za ta faru. Kamar idan ka matsa wannan dabba za ta ma barna, to gwanda ka bar ta a lallaba a haka, watan wata rana ba za ta yi ba. Sannan a annabi suka ce a kiwon dabbobi mutum yana koyan a yadda babba yake tausayin ƙarami. Shi yasa idan yanzu akuya bata ci abinci ba, akuya bata ci abinci ba, uwa kenan, gashi yunwa take ji. Idan yanzu yarta ta taho tana jin yunwa, daga tayin ba ɗin nan uwar ta ji, ita ma ta ansa. Yar na zuwa uwar ta kwammace ta haƙura da cin abinci don ta ba wa yar nono. Kuma a ba da nonon ma ka kula da wani abu. Allah yana koya wa ɗan adam haƙuri da kaɗan, musamman a kiwon a tumaki. Idan yanzu akuya ta kama nonon mamanta, in ta buga za ka ga wani lokaci kafan a uwar ta baya sai ya tashi sama. In ta buga kafan sai ya tashi sama. In ta buga an ba haka madaran bai sauka. Idan ta ja ta ja ta ja, sai ka kaman bata yi minti ɗaya tana sha ba, uwar ta tsallake ta. Sai ka ce to ma me ma ta sha? Eh, as-sabru bil qalil ne, a koya ma haƙuri da ɗan kaɗan. Ai ya dai tana buƙatar ta ci abu da yawa, to amma tunda ta ci kaɗan bata mutu ba, to ko ba za ta mutu ba. Ana mutum yana koya a wannan kiwon haƙuri da ɗan kaɗan, kuma sannan da tausayawa mai rauni. Lokacin da uwar yar take ƙanana, uwar tana tausaya mata, daga ta yi wayo sai ka samu shikenan uwar kuma idan ta zo ga tana tunkurinta saboda tana da ƙanwa, kada zo ta dame ta, ta bari a kula da ƙanwarta. An gane? Sannan a kiwon ƙananan tumakai musamman awaki yana koya wa mutum shaƙuwa da su. Zaka samu wani idan ya shaƙu da dabbarsa, shi ya kiwata ta, in aka zo layya, inda ita zai yanka ba zai tsaya wajen yanka ta ba, ballantana a ce yanka ba zai iya ba. Wani kuma idan aka yanka ma ana fesa wallahi ba zai iya cin naman ta ba. Wani kuma ya gama kuka yake an yanka dabbarsa saboda ya shaƙu da ita. To hakan nan annabawa idan suka fara kira ga mutane za ka samu suna shaƙuwa da mutanen saboda sun saba, Ubangiji ya ba su horo tun akan dabbobi.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa dukkan mu mun yi kiwon tumakai da awakai. Babu na 262, babul a'rabiyya, babin da zai karantar da mu zaman mutum a ƙauyuka ba cikin birane ba. Musulunci ya fi so mutum ya zauna a birni inda hali, ba a ƙauye ba, saboda galibi ilimin da ke birni babu shi a ƙauye. Al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wajaru an la ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulih. Galibi ba san hukunce hukuncen shari'a ba. Shi yasa a Hamdan al-Ghamidi a littafin sa al-Qawaid al-Fiqhiyya yake cewa, ad-Dawabit al-Fiqhiyya, afwan, ad-Dawabit al-Fiqhiyya, yake cewa idan aka je lahira Ubangiji ba wai hisabi bai ɗaya zuwa mutane ba. Kai da karaye a birni da ilimin da karatun su Adabul Mufrad, su Sahihul Bukhari, su Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawud, su Iziya, su Risala, su waye, duk an karaɗe ma kwakwalwarka da hadisai da ayoyi, tafsirin Qur'ani a Ramadana. Idan aka ma hisabi da wanda shi kuma kwata-kwata babu abin da ya sani illa ya tashi ya ga iyayensa na yin sallah, shi ma ya fara sallah kawai, shine hukunce-hukuncen da ka sani na abu kaza ba kyau, kaza da kyau, shi duk bai sani ba. Shi yasa kake ganin akwai abin da zai baka mamaki. Akwai ƙauyen da in na faɗa muku nan duk kun san sa. Idan ka je bakin kogin ƙauyen ka tarar da mutane suna wanka, wallahi ba za ka yi tsammanin cewa musulmai ne ya kamata su dinga wanka haka ba. Amma me yasa? Ba wai wani abu ne su a wajensu, wato yadda kake ganin abin da yake ilimin addini ya musu karanci, kuma cikin haka suka taso, sai ba sa ganin abin a matsayin wani aibi, saboda dama tun suna ƙanana za ka samu yarinya ƙarama shekara ta 4 a cikin kogi tana wanka, haka ta kai shekara 5, haka ta kai shekara 7, haka ta kai shekara 10, haka ta girma, haka har mamanta ma ta girma, sun ɗauki abin haka suka taso, ba sa ganin shi aibi. Amma yanzu a birni ai haka ba za ka samu irin wannan ba, ba za ka samu ba. Akwai kunya da kawaici. Ilimin muka da ke birni ba irin wanda suke ƙauye ba ne. حديث 578، حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة قال الكبائر السبعة سبع. من زال yake cewa manya manyan zunubai masu halakarwa guda bakwai ne. Awwaluhunna al-ishraku billah. Na farkon shine yi wa Allah sarki tarayya da wani wajen bauta masa. Wa qatlun nafsi, da kuma kashe rai ba bisa haƙƙi ba. Wa ramyul muhsanat, da kuma jifan katangaggun mata da zina alhali ba su yi ba. Shi yasa idan ka kuskura ka ga mace kamammiya ka jefe ta da barna, ka jefe ta da zina, a ƙa'idar musulunci kama ka za a yi a tuɓe maka riga, amma bulala 80 masu kyau da lafiya. Gaba ka kiyaye, wani ma ya kiyaye. Wal arabiyatu bayan hijira, da kuma mutum ya koma ƙauye da zama bayan ya yi hijira ya dawo birni, ba a so. Amma idan uzuri na fitina ya faru a birni, to babu laifi a lokacin fitina idan mutum ya koma ƙauye da zama don ya guje wa fitina, wannan babu laifi. Amma haka ana zaune ƙalau ka tattare ka koma ƙauye bayan kana birni da zama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, manzo Allah ya hana, saboda yana maida ka baya a sanin ilimin makan addini da kuma cakuduwa da mutanen kirki. Akwai riwayar Jabir bin Samura yake cewa la'ana Allahu man bada ba da hijratihi. Allah madauki sarki ya tsine mutumin da ya koma ƙauye bayan ya hijira ya dawo birni, illa fil fitnati, sai dai a lokacin fitina ne, to wannan wani abu ne daban. Fa inal badwa khairun min al maqami fil fitna. Mazala abin nan yake cewa, Jabir yake cewa Annabi ya ce zama a cikin ƙauye ya fi da a ce ka zauna ka shiga cikin fitinar za ta iya ruguza maka addininka. Amma ba haka ba, haka kawai kana cikin gari ka tattare ka koma ƙauye, ka rasa duk abubuwa da kake samu na wayarwar addini da ilimukan addini yadda zaka bauta Allah duk ka rasa. Musulunci baya son wannan. Akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Salama bin al-Akwa, a Hajjaj ya shigo wajensa sai ya ce masa, ya ka Ibn al-Akwa, ya ka koma da baya kenan, ka bar birni ka koma ƙauye na ka koma bayan gari da zama? Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam min izini ya ce in koma ƙauye da zama idan har fitina ta taso.
Da haka da yanzu fitina ta taso, ka sa hannunka a cikin fitina, musamman fitina ta shafi kisan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya zama fitina ta taso da kana tunanin za ta iya shafan ka ko tsotse zai iya sa ka fada cikin ta, to gwanda ka bari ka koma ƙauyen ku da zama. Ka je ka samu wani dungu ko wani kan dutse ko wani cikin kwari ne ƙauyen ku can yake, ka je ka zauna, ya fi ma kwanciyar hankali. An gane?
Amma kamar ma'aikata wanda sun ritaya kuma ba abin da abu ne za su yi noma a gida suke koma ƙauyen ya?
A to wannan ai kuma neman abinci ne, ya zama wannan wani abu ne daban, ai neman abinci ne ai. Idan bai je yayi noman ba, to waye zai bashi abinci a birni? Na'am, waye zai bashi abinci? Babu wanda zai bashi. Wani ya ritaya zaka samu pension ne ko? Pension ɗin zaka samu naira 30,000. Wani ban Allah yana gaya min kwanakin baya ce ya yi ritaya, pension nashi 30,000 ake bashi. To mutum yanzu mai yara 10 sha wani abu ko 20 da wani abu, yana gidan haya, ana bashi pension 30,000 ko 50,000. Idan yanzu bai koma ƙauye ya yi noma ba, da ya zai ciyar da wannan tawagar da ya tara? Akwai damuwa ko ba damuwa? Wani kuma za ka samu Ubangiji ya bashi yaran, yaran ba su da kirki. Ya kamata a shekarunsa da ya girman nan, ya kamata a ce baya fita ya nema Allah, baya tunanin ya zai ciyar da su, ya kamata su ne ma za su ciyar da shi. Amma wasu za ka samu babu ruwansu, matsalar babansu ne da yau mamasu kishiya, daga nan ba za su taimaki babansu ba. Maganan Allah muke yi. Wani yana da abin da zai taimaka mahaifinsa, amma yana ganin wai babansu ya mamasu laifi tunda ya mamasu kishiya. In ya kawo abinci gidan, to ba 'ya'yan mamashi ba ne kawai za su ci, har da 'ya'yan babarsa. Da ya kawo 'ya'yan babar shi su ci, wanda ya hana duka kowa ma ya mutu da yunwa. Ko kuma ya dinga ba uwarsa a ɓoye ya hana uban, kullum na baban babu. Akwai wani bawan Allah da ya rasu shekaru kamar 8 baya. Mai dukiya ne, biloniya ne. Ba ma miloniya fa, biloniya ne. Idan ya je ƙauye gaishe da baban, ya ɗauki 10,000 ba baban, baban sai kamar zai fashe da kuka. Ya ta masa addu'a, ya ce masa wannan kuɗin bai yawa ba, ga motar ka kai ma na ga ita kaɗai kake ta hawa, gashi motar ma kaman ba lafiya sosai, amma ka zo ka ɗauki kuɗi irin wannan ka bani. Tausayin ma yaron yake ji shi. Bawan Allah kullum yana tausaya yaron. In ya zo ɗauki 10,000 ya bashi, da sallah zai mishi layya, ɗan dai abu dai abin da bai taka karya karya ba. Idan baban ya tashi wani uzuri na aurar da kanwarsa ko mai, baban ne zai yi noma ya yi duk hidimomin bikin. In yaron ya dan ba da guduma 40,000 50,000, ya ce yayi yawa, ka je kai ma kana da iyali, ka san ya da tausayi ai, yayi yawa a rage. Baban ne yake ta fafutuka, ya faɗi ya tashi ya yi noma, ya ci kasuwar ƙauye don ya rayu da ƙannansa da suke tare da baban a gida. Da mahaifin ya rasu, astaghfirullah, barakallahu fik, da yaron ya rasu sai aka je kotu rabon gadon, dan gadon ya fi ƙarfin a kawo wani malami ya yi wani 1 bisa 6, 1 bisa 4, ya fi ƙarfinsa. Alƙali sai ya ce to adadin kuɗin da wane bari naira biliyan 20 ne. Baban sai da ya ji kamar an buga mai guduma a kai, ya ce alƙali ban ji ba, nawa ka ce? Ya ce miliyan 20 ko biliyan 20? Ya ce biliyan 20, miliyan ɗai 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 har su dubu har sau 20. Ya mutu ya bari. Ya ce to yanzu kafin a gama tattara lissafin gidaje da filaye da waye, wannan kuɗi da yake account ɗinsa, ɗan kasuwa ne hamshaki, kuɗi da yake account ɗinsa da ɗan daloli da menene aka haɗa aka kwaba gama lissafi. Da haka yanzu za a ba wa kowa kaman, za a rubuta za a ba wa kowa kaman miliyan ɗari ɗari ko miliyan nawa nawa ne na manta, ya je ya ɗan fara tada komaɗa, ya ɗan kashe wuta can gaban shi, kafin aka zo lissafin gado sai a sa a ciki. Baban ya ce Allah ya tsine masa ya ƙara mai nauyin ƙasa, ya tsine masa ya ƙara, Allah ya tsine masa ya ƙara masa nauyin ƙasa. Yana da irin wannan kuɗin ya bar shi a wahale. Mahaifinka yana kana da ai in dai mu ɗan bawa na da hankali, ai idan har tattalin arzikinka ya kai miliyan 5 ma ya kamata mahaifinka ya huta. Miliyan 5, kar ka ce miliyan 1 2 ka ce nauyin gidanku ya yawa zai karya kuɗin. Dan ai da wannan tunanin ba, miliyan 1 2 a ce ni ma yanzu nake ƙoƙarin tsayawa in ɗaura nauyin gidanmu a kai nauyin gidana zai iya karya kuɗin nawa. Amma ka kai miliyan 5, ai abin da miliyan 5 in ka juya za ta haifan maka, idan ce fa nan gidan babanka naira 150,000 ne, in duk wata za ka yi Allah ya dinga baka sama da 150 da kake kashewa.
Allah bai taɓa tozarta ka ba, kuma wallahi kuɗin kan nan ba zai taɓa ƙarewa ba. Matuƙar za ka taimaki iyayenka, matuƙar za ka taimaki mahaifanka, matuƙar za ka ga damuwar iyayenka ka share musu ido hawaye, matuƙar za ka ga ƙuncin su ka yi ƙoƙarin ka kawar musu da wannan ƙuncin, na rantse maka da zatin Allah ba za ka taɓa tozarta a rayuwa ba. Duk wanda kaga ya tozarta a rayuwa, iyayensa na da rai, ba jarrabawa ta Ubangiji haka da Ubangiji yake so ya jarrabu bawa ba, kaga matsaloli kullum suna bin sa, bincika alaka tsakanin shi da iyayensa. Duk wanda ya yi succeeding a rayuwa, kaga mutumin da ya ci nasara a rayuwa, to ya yi ƙoƙari ya bi iyayensa lafiya, ko suna ya ko sun mutu, ya rabu da su lafiya kalau ne. Idan ɗan adam na da hankali, ya kamata a kullum ya wa iyayensa abin da za su ce, wani Allah ya maka albarka. Iyaye musamman irin namu na arewacin Najeriya, wallahi iyaye ne masu matuƙar sauƙin kai. Za ka wa mahaifinka abin ₦500, ya ma albarka sau 5. Kai wani Allah ya ma albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara zigi, abin 500 ka masa. Mahaifinka idan ka masa abin ₦2,000, wallahi sai ka sa shi kuka. 2,000 kawai mahaifinka bai sani ba, kawai ya ga ka masa uzurin ₦2,000, wallahi sai fashe da kuka. Wannan hawayen kada ka yi tsammanin ya zuba a banza, taran shi Ubangiji zai sa a ranar kiyama za ka gan shi a mizaninka. Amma za ka samu mutum yana birni, mahaifinsa na birni, mahaifiyarsa na birni, waye wata 4, 5 bai ja gaishe da mahaifinsa ba. Me kake nema? Ya kamata ma kana da hankali ka wuni baka ja gaishe da mahaifinka ba. Wani za su kwana gida ɗaya da mahaifin. Akwai matar taɓa kamin ƙarar ɗanta, na je na samu ɗan. Ɗan yana cikin gari, tana nan anguwar da daɗewa. Wallahi wani abin da zai baka mamaki, ta ce min yaron sai shekara shekara biyu bata gan shi ba, kuma yanzu gashi matar ta mutu. Da na je na same shi, muka je da ita, nake masa faɗa, sai yake ce min wai abubuwa ne suka masa yawa. Na ce mene abubuwan da suke gaban ka? Akwai abin da yafi iyayenka ne? Ai duk wani abu a rayuwarka, priority ka number one shine iyayenka, ya biyo bayan iyayenka. Shi yasa kake ganin neman ka ba zai taɓa ƙarewa ba, ba za ka taɓa yin arziki da zai wadatar da zuciyarka ba, saboda iyayenka suna riƙe da kai a zuciyarka, a zuciyarsu. Amma da yake abu na uwa a wajen ma cewa take Allah ya ganar da kai ya shirye ka, Allah ya ganar da kai shi ka, ba za ta iya masa baki mara kyau ba. Allah madaukin sarki ya ba mu iyaye masu sauƙin kai. Ka ji wani wajen ga yadda ake bautar da yara. Wallahi azim, wasu ƙasashen ko wasu wajajen, yaro in baban ka ya haife ka yi ma makaranta, to yadda ka san investment yayi, sai ka cire masa kuɗin su za ka yi aure. To dai kam baka isa baban ka yi sponsoring karatunka, wani uban duk receipt na school fees ka tarawa yake. Sai ka gama makaranta, in ka gama gaba ɗaya komai da komai, ya zo a yi lissafi, check and balance. Amma iyayenmu ne yanzu ka duba, baba ya ma primary, ya ma secondary, ya ma jami'a, ran da ka samu aiki albashinka na farko sadaki za ka kai da shi. Ya ce sai ka bashi? Kuma fa baban naka fa fita yake aikin wahala ya samu fa, bai ce ka ciyar mai da gida ba. In ka ce baba an fara biya na albashi wannan wata, albashi ₦1,000, galibin ma yara zaka samu iyayensu ba su ma san nawa ne albashinsu ba ma. Boyo iyayen suke yi. Gani yake daga baban ya sani, baban zai ɗaura mishi wani nauyi ne. Me babanka zai yi da kuɗinka? Ya aife ka ma, ya girmar da kai, shi da burinsa shine kullum ka samu. Idan ya ji ma me kake samu, in zai tallafa maka wallahi zai tallafa maka ne. Akwai yaron da na san shi, biyu sati biyu yake ban labari, yana da rufin asiri. Ya ce wallahi a karmakalla, a wannan rufin asirin daga ina da shi yanzu, wallahi mahaifina har yanzu duk shekara sai ya ƙara min jari. Kuma ni na san yaron ya ba kusan miliyan 8 baya ko miliyan 10 jarinsa, tabbas yana juya kuɗi ya kusan miliyan 10. Amma ya ce min har yanzu mahaifin shi ƙara mishi jari ke, kuma mahaifin a ƙauye yake rayuwa. In ya ce baba zan ɗan tuba, kana ce yaushe ma ka fara samun kuɗin, me ma kake da shi? Kuma kuɗin baban bai kai kuɗin shi ba, amma baban ƙara tallafa masa yake shi kuna tsayir. Zai siya masa wake a gama damunan na irin yanzu ne, siya mar wake, ya siya mai kaza, ya turo masa. In ya ce baba nawa ne kuɗin wake, ya ce ƙara a jarinka, a riƙe iyali, Allah ya sa albarka. Ba irin iyayen mun ba kenan.
Amma wani na ganin wai da safe kullun ya gaishe su, yana ganin yayi kullun kullun, wai kullun kullun sai ya gaishe su, wai na ganin wai ya siya mahaifin shi abinci. Wani wai da yake bada kuɗin cefanen gidansu, in ba a tambaye shi ba zai bayar ba. Malaya ba haka bane? Ya fita to kuɗin cefanen fa to ai ba ku gaya mun ba, ba ku tambaye ni ba. Mahaifiyarka sai ta tambaye ka za ka bata kuɗin cefane? Wani wai abinci ya ƙare ba a gaya mar da wuri ba, ya ce wai su ɗanɗana su ji inda daɗi, ba zai siya abincin ba, su ɗanɗana yunwa kwana biyu saboda ba su gaya mishi ya kusa ƙarewa ba, sai su ga mishi ya ƙare. Horon da ake kake ganin zaka iya wa iyalinka, ka isa ka wa iyayenka ne? Ai ko matarka ta ce maka babu abinci bata gaya maka ba, bata baka notice bai ƙare ba, kai saka bata da yunwa ba a shari'ance. Manzo Allah ya ce kafa bil mar'i isma an yudayya man yaquta. Manzo Allah ya ce ya ishi mutum ma keken zunubi gaban Allah ya wulaƙanta wanda Allah ya musu ciyar da su. Yan uwa mu riƙe iyayen mu hannu biyu. Wallahi tallahi akwai lokacin da zaka nemi ka musu ma wallahi ba sa nan. Wannan bawan Allah da mahaifi tana da rai, duk abin da ya mallaka zai iya bata. Wataran kana so ka musu ma ba za ka gansu ba. Malam Zahir ɗin nan haka, inda zai abin da ya mallaka a duniya mahaifi na da rai zai bata, wallahi zai bata. Haka ne Malam Zahir? Amma shekara ta yanzu nawa da rasuwa? Duk abin da kake a rayuwa in dai kana wa iyayenka sai ka ga albarka a rayuwarka, ba za ka taɓa taɓewa ba. Ɗan adam dai bai ise ga bayanka ba. Na rantse da zatin Allah, in dai iyayenka tsakaninka da su lafiya, ɗan adam bai ise ga bayanka ba ko shi waye. Wannan Allah ya maka albarka ɗin tafi dukkan duniyar da abin da yake cikinta. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim.